Hakanan Allah subhanahu wa ta'ala ya gargaɗi mu'minai daga ƙirƙiran wani abu gaba ga Allah, gaba ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duk yadda za ka yi lissafi akan musulunci, ba za ka samu wata dama, wata ƙofa duk ƙanƙantarta wadda bidi'a zai samu gindin zama a musulunci ba. Addini ne cikakken addini, an kammala shi, an kammala shi. Addinin ya cika, addinin ya cika. Abinda ake buƙata a wajen bayin Allah bi shine su bi abinda aka saukar musu daga ubangijinsu, su bi abinda ya zo daga manzonsu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Babu wata hanya da bawa zai bi ya tsira a gaba ga Allah ranar alkiyama, wallahi har sai in manzon Allah ya bi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yana daga cikin abin da ke tabbatar da musuluncin kowane musulmi shine waɗannan shaida guda biyu da yake amsawa. Idan mutum zai musulunta sai a laƙana mishi ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Shaidawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam manzon Allah ne. Shaidawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam manzon Allah ne. Abinda ake nufi da manzon Allah da Hausa shine dan aikin Allah. Idan baka yarda cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dan aikin Allah ba ne, musuluncin ka bai yi ba. To tun da ka shaida cewa shine manzon Allah, shine Allah ya aiko shi zuwa ga al'umma da aike, to dole abin da za ka yi da sunan addini ya zama daga wajen ɗan aiken nan abin ya zo. Ya zama daga wajen ɗan aiken nan abin da za ka yi addini ya zo. Amma idan ka karɓa daga wani wadda ba ɗan aiken ba ne, to ɗayan biyu, ko dai wadda ka karɓa daga gunsan shi ma ka naɗa shi sabon ɗan aiki, saboda haka shi ma zai iya kawo maka wani saƙo da za ka karɓa, ko kuma kana tuhumar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akwai abin da ya ɓoye. Wannan shine abin da al'imamu Malik ya ce. Ya ce duk wanda ya zo da wata bidi'a a cikin addini ya yi kuma zaton ta dace a yi ta, ya ce to yana tuhumar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ɓoye wani abu na manzanci. Idan har shi bai faɗa ba, to ɗayan biyu, ko dai ya ɓoye ne bai faɗa ba, ko kuma abin baya cikin aikin da aka aiko shi ne. To kaga dole ka yarda in ka yi imani cewa abun baya cikin abin da aka aiko shi. Wata rana Sayyidina Umar a Khaibar ya samu wata takarda fefa ta Attaura, ya ɗauka yana karantawa, yana karantawa, sai ya ga abubuwa da yawa waɗanda suka yi daidai da abin da ya sani a cikin littafin Allah. Sai ya je yana nuna ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya manzon Allah, ka dubi ga takardan Attaura na samu. Sai ran Annabi ya ɓaci, bai ankara da abun bai ma Annabi daɗi ba. Sai aka taɓa shi aka ce, baka ga yadda fuskar Annabi ta canza ba ne? Sai ya ajiye fefar Attauran, sai ce amantu billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam rasulan wa nabiya. Sayyidina Umar ya ce, na yi imani da Allah shine Ubangiji na manzon Allah. Amantu billahi rabban, na yi imani Allah shine Ubangiji na, wa bil Islami dinan, na yi imani musulunci shine addini na, na yi imani kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kai ne manzona. Annabi sai ya kalli Sayyidina Umar ya ce mishi, law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa tibai. Annabi ya ce mishi, Sayyidina Umar, kaji yau inda Allah zai tada Annabi Musa, To bayi da zaɓi. Annabi ya ce wallahi sai dai ya bi ni. Ba malaminka ba, ba shehinka ba, ko wani annabi ne yau aka tayar ba zai yi saɓani da manzan Allah ba. Shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine kankat. In aka ce karatu daga wajensa ne, an zo magaryar tukewa. Saboda haka duk abin da ka ji, duk abin da ka ji wajen haka ba shirya ba ne. Annabi ya ce laukana Musa hayyan ma wasi ahu illa tibai. Yau in Allah zai tada Annabi Musa, annabi ya ce Annabi Musa bai zai ɗau attaurar sai je ya aiki da ita ba. Annabi ya ce ni zai bi. Yau ne zaka ji ana karantawa mutane annabi ya ce kaza, ya ce wai malamai sun yi saɓani. Duk malamin duniya in sun haɗu akwai wadda ya isa yi saɓani da manzan Allah ne? Babu. Ba wadda cikarsa da batsewarsa ta kai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi fatawa shi ma ya ja gefe ya yi fatawa. Shi yasa dukkan malamin musuluncin nan, musamman waɗannan jagorori, al'imamu Malik, Imamu Ahmad, Abu Hanifa, Ahmad ibn Hanbal, dukkansu akwai zantuttukansu. Kowa in ya yi fatawa sai ya ce idan ta saba ma abin da ya zo a hadisi, ya ce nan gaba inda za ku ci karo da hadisi ya saba ma abin da na baku fatawa, to ku koma kan hadisin ku barnawa. Haka ake yi. Ya ce idza sahal hadisu fa huwa mashabi. Kusan dukkansu sukan ce idan hadisi ya inganta daga annabi to nima shine masabata. To a haka ake addini, a haka ake addini. Duk karatun mai karatu, duk girman rawanin malami, rawaninsa bai kai na manzan Allah ba alaihi salatu wassalam. Allah ya sa mu dace. To yau za mu tashi a farkon aya ta 2. To sai Allah ya ce,
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون.
To sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Allah ce kar ku dinga ɗaga sautinku lokacin da kuke magana da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sama da sautin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kaga an yi magana, kar ku gabace su wajen zuwa da wani hukunci ko wata fatawa ko wani ra'ayi. To nan kuma an dawo kan ladabi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.